Bismillahirrahmanirrahim. Triplet babi na 160. Ganin ta miƙe ne yasa shi ma ya miƙe yana faɗin, "Jibi idanunta a wajen kamar na Asif. Sai ka ce bal, amma suna mugun yi min kyau fa." Ko sani bata ce mishi ba, ta nufi waje dan ta je wajen dadinta. Rufa mata baya yana faɗin, "Wow baby, ko ta baya ma ki haɗaɗɗiya ce, gaskiya kin iya tafiya fa." Tsayuwa ta yi ta fasa tafiyar, haushi kamar ta shaƙe mishi wuya ta yi ta kifa mishi maruka a wannan jajir ɗin kumatun nasa ko za ta wuce. Ashe dama tafiyar ta yake kallo dan iskanci, wannan mutumin dan iska ne gaskiya, ta faɗa a cikin zuciyarta tana wani zabga mishi harara. Shi kuwa murmushi ya sakar mata yana jin wani irin tsantsar nishaɗi idan yana tsokanarta. Da gangan ya ce mata hakan dan kawai ya ga tana hararsa tana juya idanunta. Ba ƙaramin kyau tafiya da imaninsa suke yi ba idan tana hararsa. "Mu je mana," ya faɗa yana ƙare ma jikinta kallo. Gani yana ƙare mata kallo ne yasa ta ci gaba da tafiya don ta guje wa kallon da yake mata. Murmushi ya sake yana mai jin tsantsar ƙaunarta cikin ransa, yana son 'yar diraman nan tasa. Rufa mata baya yayi har zuwa bedroom ɗin daɗin. Dadi da Rimsha suna saman bed suna hira. Yana zaune Rimsha ta tada kai da cinyarsa. Da sauri ta haye gadon tana faɗin Rimsha ta tashi mata ta bari ta kwanta, idan ya so ita kuma sai ta kwanta a kafafun daɗin. Yau ga ƙarfin hali. Jiya Rimsha ta yi ta rungume daɗin tana faɗin, "Wallahi ba zan tashi ba. Ai ko addinin musulunci yayi hani da ka samu mutum a waje yana zaune ka ce ya tashi ka zauna. Ko da kuwa ka girme shi, to bai kamata ka tashe shi ba. Yin hakan zalunci ne." A kule ta ce, "To sarkin wa'azi, ban nemi ki yi min wa'azi a nan ba. Na haka ni ki tashi. Ko wallahi na ja kafar ki na yasar da ke a ƙasa. Dama can ai ni nake kwanciya a cinyar daɗi da gwaggo. Ke kuma momi wata rana ki haɗa da gwaggo. Dan haka wallahi ki tashi tun wuri." Shi da daɗi sai murmushi yake abin sa, wato har yanzu da suka girmama ba za su daina wannan faɗar ba. A batun suna yara kamar wasu Tom and Jerry. Hayewa sama gadon shi ma yana faɗin, "Our queen, maza tashi ki bani waje. Dan dukkan ku yanzu ba kafar ku ba ne, nawa ne ni kaɗai." Ba musu ta miƙe ta bashi waje. Kwanciya yayi abinsa. Shafa gashinsa daɗin ya fara yi, suka fara zuba hira. Miƙe Rimsha ta yi ta nufi waje abinta dan ta leƙo masoyinta dan tana kewarsa. Ita kuma Jahan haushi kamar ta kifa a Arif mari, haka ta matso ta kwantar da kanta a kafaɗar daɗin tana turo baki. Daɗi dai yana ganin ikon Allah wajen yar diramansa. Arif da Jahan sai Allah, yanzu da gangan ya ce zai kwanta a cinyar daɗin dan ya ga ta ce za ta kwanta. Saboda neman tsokana ya wani haye ya kwanta. Ya manta magana za su yi da Layin da Asif, ya zo yana neman tsokanar Jahan. A ɓangaren su Asif kuwa, lokacin da suka shiga bedroom ɗin Layin, saman bed ya haye tare da sakin Akilar yana mai ci gaba da yi mata sannu. Saman bedside drawer ta zauna tana ɓoye fuska don ba ta son ganin sa ba riga. Wani kunyarsa take ji. After some hours, da misalin ƙarfe 8 na dare, ta ci wankanta ta tsara kwalliya kamar me. Ta yi kyau sosai, sai kamshi take. Yau bacci take ji sosai saboda ta gaji. Gashi gobe akwai school, za su yi exams na ƙarshe. Jibi fatin su, don haka sai ta sanya kayan barcinta, riga da wando launin white color masu kyau. Akan idan ta dawo daga wajen Layin kawai ta kwanta abinta ba sai ta tsaya shiri ba. Bakin ta ɗauke da salama ta shiga cikin ɗakin, shiru babu kowa. Inda ta saba zama ta je ta zauna tare da ajiye abincin tana jiran zuwansa. Kamar wanda aka mintsina sai ta ce bari ta buɗe kular yau ta ga me Mark ya girka musu. Ni yanzu abincin Layin ɗin take ci. Ba ta zuwa kicin ɗiban wani. Na kular tasa dai idan ya gama ci shi take ci. A hankali ta buɗe kular tana leƙa, kamar daga sama ta ga mutum ya faɗo daga cikin ɗakin babu ko excuse. Ba kamar razana ta yi ba, hakan yasa ta saki murfin kulan tare da miƙa kamar wata mara gaskiya. Ɗaura fuska sosai daɗin ya yana ƙare mata kallo kafin ya daka mata tsawar me ya kawo ta bedroom ɗin ɗansa. Wace ce ita kuma me za ta yi mishi cikin abinci da ta buɗe, me ta zo yi? Baya baya ta fara idan ta gudu ta fita. Daɗin ma ya fara binta tare da ƙara tambayar ta me take a cikin ɗakin ɗansa. Ta tsorata sosai da ganin shi, musamman da ya zare mata dara-daran idanunsa idanun Layin ɗin. Gashi kuma an samu akasi ta buɗe kular abincin ne ya shigo. Shi yasa ya ce sam wani abin za ta yi wa ɗansa. Dama baƙaƙen fata mugaye ne. Hawaye ta fara tana ja da baya. Bata ankara ba sai ta ji ta yi ta bugi mutum. Ta kasa juya ta ga wane ne don saboda bala'in tsoron daɗin. Sai dai har cikin ranta ta ji cewa Layin ne, don ta ji ƙamshin turarensa. Duk da cewa yanzu su Arif duk da perfumes ɗin suke amfani, amma ya fi kama jikinsa sosai. Idan ya doso waje dole sai ƙamshin ta ɓula ko ina. Tsawa daɗin ya daka mata wanda ya sanya ta watsa a guje da nufin ta fita ɗakin. Sai saurin Layin ɗin ya riƙo ta ta ƙugunta tare da jawo ta jikinsa don ya raba ta faɗa da daɗin, kada abin da ya faru da Akila na marinta da daɗin ya yi ya faru ita ma a kanta. So it's better ya taka wa abin birki ya kuma gaya wa daɗin cewa shi ya saka ta duk wani abu da take a cikin bedroom ɗin nasa, don haka babu ruwansa da ita. Narai ta da idanu ta kasa juya ta kalli Layin ɗin. Ɗan kwafo da kansa ya daidai saitin kunnen ta, ƙasa ƙasa ya ce ta je ta zuba mishi abinci don yana jin yunwa. Ya yi magana tare da sakinta yana kallon daɗin. "Dad, let's go and eat," ya faɗa tare da nufar saman bed ɗin ya ajiye laptop ɗinsa da duk wasu kayayyaki na mominsa da ya je ya yi bincike a kansu a garden. "Romeo, ni ba zan ci abincin nan ba, kuma kai ma ba za ka ci ba, dan ban yarda da abincin ba." Shiru yayi bai tanka ba. Bayan ya gama ajiye kayan ne ya wuce zuwa inda ya saba zama ya zauna. A natse ya ce, "Dad, me yasa kake son matsala ne?
Wannan yarinyar kanwar mu ce. Since before now muna tare, and then karamar yarinya ce sosai. Why are you thinking or expecting cewa za ta cutar da mu? Me wannan innocent face ɗin ta sani? Gaskiya kana son wahalar da kanka, Dad. Ka san cewa tunda ka ganta a bedroom ɗina, ai na san ba za ta cutar da mu ba ne. So please stop all this thing da kake yi, ka zo kawai mu ci abinci. Jinjina mishi kai daɗin yayi alamar ya gamsu da maganar sa yana faɗin, "Okay Tom, na yarda, amma ni zan je na ci abinci da su Yadi a saman dining table kamar yadda muka saba ci." Kai kawai ya gyaɗa mishi ba tare da yayi magana ba. Juya ya fice daga cikin ɗakin ya nufi wajen Uncle Harry. Zuba mishi abincin ta yi ta tura mishi. Spoon ya ɗauko ya fara ci a nutse ba tare da ya kalli inda take ba. Sai dai fa yana tsananin son kallon cikin idanun nata. Ya yi kewar su. Ita ma sai sa ta kallon shi take yi, tana kewar fuskansa. San bai dago ya ganta ba har ya kammala cin abincin ya miƙe ya bar wajen ya nufi waje gaba ɗaya. Kayan abincin ta kwashe zuwa kicin ta mayar da su. Ko sannu bata ce da Mark ba dan ta lura yanzu san baya son ta rinka yi mishi magana. Hakan yasa ko sannu bata ce mishi ba ta wuce. Bedroom ɗinsu ta yi niyyar kuma kamar wanda aka ce ta juya ta kalli cikin bedroom ɗinsa, kai tsaye saman bed ɗinsa ta kalla. Kayan da ya ajiye ta gani, sanin cewa baya cikin ɗakin yasa bata ji tsoro ba ta shige don ta kalli menene ya ajiye a wajen. Gefen gadonsa ta zauna, ko ina na cikin ɗakin fes yana tashin kamshi. Kayan momin nasu ta fara dubawa. Wannan takarda da yake son sanin wace ce, wace yare ce a rubuce a jiki ta ɗauka tare da hoton Josephine ɗin tana kallo. Da yake kowa da yake kallon mutum, sai ita kuma ta kalli Josephine ɗin sak layin ɗin kamar an tsaga kara. Bambancin kawai kalar ƙwayar idanu ne, amma ta yi mata muguwar kama da shi. Hakan yasa ta fahimci cewa lallai wannan momin sa ne ko kuma sistan su. Don a lokacin da Josephine ɗin ta yi hoton tana budurwa, shi yasa Rimshar ta kira ta da sister. Ta yi kyau sosai a hoton ba ƙarya. Zuba a sarƙar wuyar ta idanu ta yi tana kallon shi da mamaki. Tunani ta fara yi akan a ina ta taɓa kallon sarƙar nan bayan wuyar Triplet. Tabbas sai ta gan shi yanzu a wuyar Josephine ɗin ne ma. Ta tuna ta taɓa kallon irin sarƙar. To amma a ina? Ta mance don lokacin ba ta yi wayo ba. Matso da hoton sosai ta yi kusa da ita. A nan ne ta fahimci da sarƙar wuyar Josephine ɗin da ta wuyar Layin yana da bambanci kaɗan. Na wuyar Josephine ɗin akwai rubutu a tsakiyar, sannan ya fi nasu girma. Tunda Layin yake bai taɓa ƙurewa hoton kallo har haka ba. Har ya san da rubutu a jikin sarƙar, sai yau ita ɗin tsabar fitina. Zuba a rubutun idanu ta yi tana son karanta menene a rubuce a wajen. Shiru ta yi tana tariyo sarƙar Layin don shi ma ɗin na san kamar akwai rubutu. Sam dukansu ba wanda ya taɓa lura da rubutun da ke jikin sarƙar, don rubutun ƙanana ne sosai. Idan ba ka mayar da hankali sosai ba, ba za ka gane ba. Tana da buƙatar sake kallon sarƙar Layin don ta ga me aka rubuta. Ga dai na Josephine rubutun ba da English ba ne, da yare ne. Hakan na nufin kenan Josephine tana da yare. Don kuwa wannan sarƙa dai ita da kanta ta sanya aka buga mata. Ba kamar sauran sarƙoƙi yake ba, kuma da alama tabbas akwai dalilin da ya sanya aka sa aka buga wannan sarƙa. Alamomi da dama sun nuna hakan. Na farko, rubutun da ke jikin sarƙar. Na biyu, da yare aka yi rubutun. Na uku, me yasa ta cire tambarin heart na sarƙa ɗaya ta riƙe a wajenta, sai ta ba Triplet babu shi? Me yasa za ta yi hakan? Hakan na nufin tabbas akwai saƙon da take son isar musu ne, wanda ta san da bakinta ba zai isa gare su ba. Ta san ba za su taɓa sauraron ta ba idan suka girma. Hasashe ta yi, hakan yasa ta yi musu hakan. Gashi kuma hasashenta ya zama gaskiya, sam sun ki bata dama su saurare ta. Bata wani damu ba ɗin ta san duk lokacin da Layin ya natsu ya kuma mallaki hankalin kansa sosai, ya lura da abubuwan da ta bar musu, dole shi da kansa zai zo inda take don neman wasu amsoshi wanda ita ce kawai za ta bashi wannan amsoshin. A nata hasashen kenan, dama hakan ce take shirin faruwa, don kuwa a dube-duben da Layin yake yi kwanaki har ya so ya sa a kawo mishi ita don ya yi mata wasu tambayoyi. Case ɗin Daɗin Rimsha da ta kunno kai ta sa ya watsar da zancen momin nasa. Yanzu kuma da ya gama da case ɗin Daddy, abin da ya rage ɗauko Nora ce wanda kuma ya san inda take, sai Momi wanda ita ma ya san inda take. So a taƙaice ya gama da case ɗin Daddy, shi yasa yau ya fito da kayan momin nasa yana bincike, don gaskiya yana son sanin gaskiya abin da yake faruwa a tsakaninta da Daddy. Yana da buƙatar amsoshi da dama daga wajenta, ciki kuma har da fassarar abin da ta rubuta a takardar nan, don shi bai san wani yare ba ne. Shi yasa ma ta ƙi rubuta mishi da yaren da zai gane, don dole sai ya je neman fassarar yaren a wajenta. Tarko ta kafa musu sosai ta yadda in dai sun mallaki hankalin kansu to dole za su neme ta a koma ina ne su kai kansu gare ta. Ganin ba za ta iya karanta abin da yake rubuce a jikin sarƙar ba ne yasa ta ajiye hoton tana santin kyau irin na Josephine, don fa ba ƙarya kyakkyawa ce. Takardar saƙon wasiƙar da ta rubuta musu ta fara buɗewa don ta kalli me a ciki. Wow, ta furta ganin wani irin good handwriting. Abin mamaki kuma handwriting ɗin sak irin nata. Yana ɗaya daga cikin dalilan da ya sanya da suka je Abuja Layin ya ɗauko takardunta na makaranta guda ɗaya ba tare da saninta ba. Saboda handwriting ɗinta da wannan handwriting ɗin da aka rubuta saƙon babu bambanci. Da yake ita ta san yadda daɗinta yake rubutu, sai ta kalla ma handwriting ɗin ta fi kama da tasa sosai. Dama gadon rubutun daga wajensa ta yi. Ƙoƙarin fara karanta saƙon ta yi sai ta fahimci ba da Turanci ba ne. Haka ta rinƙa kwaɓawa tana karantawa. Ba abin da ta gane ko ɗaya, don dama yare idan ba naka ba Ko haɗa kalma ba ka karanta ba iya za ka yi ba. A ƙarshen rubutun ne da ta karanta sai ta ga an rubuta da Turanci wajen da aka sanya "I really love you, my pleasures, and I'm going to miss you more than your expectations." Shiru ta yi tana tunanin irin wannan rubutun haka kamar yaren aljanu. Ta kasa karanta komai, sai wasu kalmomi take haɗa kamar tana tsinewa kanta ne da yaren. Irin wannan abu haka anya ba yaren aljanu ba ne kuwa? Ta yi nisa cikin tunanin da take sai jin motsinsa ta yi a falon sama, alamar yana shigowa cikin bedroom ɗin. A guje ta miƙe ta nufi toilet ta ɓuya a bayan wasu kyawawan fararen towels da ke jere a wajen kusa da show glass nasu na su mayukan wanke kansa. Ƙasa ƙasa ya yi sallama tare da wucewa dressing room. Kayan jikinsa ya cire kafin ya ɗauko wani towel mai kyau fari tas ya ɗaura a ƙugunsa ya fito ya nufi toilet ɗin don ya yi wanka. Yana shigowa ta runtse idanunta, ƙirjinta na dukan uku uku. Yau ta shiga uku. Wajen brush nasa ya nufa. Haɗa mayukan goge bakinsa ya yi tare da fara yin cikin nutsuwa. Bayan ya kammala sai ya nufi wajen tamfatsetsen bath ɗin wankansa don ya haɗa ruwa. Ruwan zafi ya fara zubawa zuwa daidai rabin bath ɗin kafin ya cika ta da ruwan sanyi. Sannan ya ɗauko sabulansa kala-kala ya zuba a cikin ruwan. Dama su Turawa da suke wanka, mafiya yawan lokuta sun fi zuba sabulan wankansu a cikin bath, sai ruwan ta yi kumfa over suke shiga. Sai su goge jikinsu da kyau kafin su fito. Idan sun kammala su shiga shower don ɗauraye jiki. Suna son tsunduma cikin ruwan kumfa sosai, suna kuma ɗan jima a cikin ruwan, shi yasa ba su cika amfani da sabulai irin namu ba. Bayan ya zuba duk wasu soaps nasa da sauran kayan wankansa, tsaf ya kammala komai, duk abin da yake yi tana kallon shi. Tsabar dukan uku uku da kirjinta yake yi ya sa gaba ɗaya gaɓoɓin jikinta sun yi sanyi, sun kasa ɗaukar ta. Dab take da ta zube ƙasa don ba za ta iya ba. A hakan ma dan ya bata baya ne yake harkokinsa, ba ta gabansa take kallo ba, da ta gaba ne sai ta suma. Yana ƙoƙarin kwance towel ɗin da ke ƙugunsa don ya shiga ya yi wanka ne ta ji ba za ta iya jurewa ba, don haka sai ta fito daga bayan towel ɗin da gudun gaske ta nufi waje. Taku biyu ya yi ya damƙo ta ta shafaffen cikin nan nata. Dama tun shigowarsa ɗakin ya san ta shigo mishi. Kuma duk abin da ta taɓa mishi ya gani kuma ya san an taɓa. Sai dai bai yi tunanin a toilet ɗin ta ɓuya ba ne. Ya yi tunanin dressing room ta shiga da ta ji motsinsa. Lokacin da ya shigo toilet ɗin ya ji ƙamshin turarenta, so ya yi tunanin nan ma shigowa kawai ta yi ta mishi taɓa-taɓa kamar a cikin ɗakin. Bai kawo ɓuya ta yi a ciki ba. Sai da ya je zai ɗauki brush ne ya ganta, amma ya yi kamar bai ganta ba. Ya yi brush ɗinsa zai fara wanka ko a jikinsa. "What brought you into my room? Me ya kawo ki cikin bedroom ɗin nan?" Ya yi magana a natse cikin wannan cool voice ɗin nasa. A hankali ta juyo suna fuskantar juna, har lokacin hannunsa a saman flat tummy ɗinta. Ya riƙe ta sosai. Gaba ɗaya ilahirin jikinta rawa yake, har ta leɓɓanta ɓari suke yi. Ya ilahi, wani irin mahaukacin razana ta yi na ganin surar jikinsa a zahiri. Musamman ƙirjinsa, ga baƙin gashi da ke kwance a iya tsakiyar ƙirjin nasa. Datsa idanuwanta ta yi, ƙirjinta na dukan tara-tara, jikinta na ƙara tsananta rawa. Iya razana ta yi. Soft skin ɗinsa ma kawai abin kallo ne yadda yake wani sheƙi, kamar bai taɓa fita waje ba. Duka dukanta bata wuce daidai tsakiyar ƙirjinsa ba. Kanta ya tsaya a daidai ƙirjinsa, don ba ƙarya layin yana da tsawo sosai irin dadansa. Biyunsa kuma Arif, Asif ma ya fi Imran tsawo sai dai bai kai su ba, so tana nan 'yar daidai a gabansa. "Open your eyes," ya faɗa murya can ƙasan maƙoshinsa. Ya yi maganar kuma yana cire hijabin jikin nata don sai haɗa zufa take yi. Ta tsorata sosai. A hankali ta ce, "Ya Saif, na tuba, wallahi ba zan iya buɗe idanuna ba. Ba zan iya kallon ka haka ba. Na yarda idan ka fito wanka ka shirya, to ko ma wani irin hukunci ne a lokacin ka yi min zan karɓa. Amma yanzu ba zan iya buɗe idona ba. Kuma na maka alƙawarin ba zan sake taɓa maka komai naka ba. Ba ma zan sake shigowa ɗakin ka ba idan ba abinci zan kawo ba. Wallahi tsautsayi ne yasa yanzu ma na taɓa abubuwan da na taɓa. Wayyo daɗi na, na shiga uku yau kam. Ya Arif, ina kake? Ka zo ka cece ni." Ta kai ƙarshen maganar hawaye na zuba daga idanunta. Da na sanin abin da ta yi ta fara yi. Me ma ya aike ta taɓa mishi abubuwa, gashi har da kayan mominsa tsaf ta buɗe komai. Yadda ta zuba shagwaɓan oba wajen yi mishi maganan tasa. Yadda ta yi mishi magana ya ji gaba ɗaya jikinsa ya mutu, ba ma zai iya mata hukuncin ba. Da ya yi niyyar hukunta ta, don babu wanda ya taɓa taɓa mishi abin da ta taɓa yau. Ko su Asif ba san da shi ba, amma sigar da ta yi mishi magana da shi yasa ya ji ya haƙura. Wani irin azababben son ta ne yake ƙara ratsa shi ba tare da ya shirya ba. Ita kuwa tsaban firgita ba ta san lokacin da numfashinta ya tsaya cak ba saboda razana da ta shiga. Tana ƙoƙarin zubewa ƙasa ya riƙo ta da kyau da hannunsa. Da kallonsa saman fuskanta yayi yana kallon yadda ta sha kuka, ta sume mishi a jiki sarkin tsoro. Dan kwafo da kansa sosai yayi daidai saitin fuskanta. Shiru ya ɗanya kamar mai tunanin wani abin. Can kuma sai ya ɗan ɗaga kai tare da sanya hannu ya goge mata hawaye kafin ya ɗauke ta cak a saman kafaɗarsa ya fito da ita zuwa cikin ɗakin. A saman gadonsa ya shimfiɗe ta kafin ya koma cikin toilet dan ya yi wanka. Bayan minti 40 ya fito shirye cikin tsadaddun kayan barcinsa, sai sheƙi skin ɗinsa yake yi sosai, yana ta zuba ƙamshi. Saman gadon ya nufa kamar zai zuba mata ruwa, ko me ya tuna sai kuma ya fasa ya nufi waje don ya duba 'yan uwansa da kuma Daddy.
Bayan wasu mintoci ya dawo, sai da ya bi su ɗaya bayan ɗaya ya duba su sannan ya dawo. Har Asif sai da ya yi musu knocking suka buɗe, ya duba lafiyar Asif ɗin kafin ya dawo bedroom ɗinsa. Saman bed ɗin ya haye bayan ya ɗauko ruwa roba ɗaya daga cikin firij. Ya buɗe robar ruwa yana ƙoƙarin tarbo a hannunsa don ya zuba mata ta tashi ta koma bedroom ɗinta. Bai kai ga yin hakan ba daddyn sa ya shigo bedroom ɗin don yana son ya yi magana da ɗan nasa. Ganin daddyn nasa ya sa ya tsaya bai zuba mata ruwan ba, yana bin daddyn da kallo. "Son, me yarinyar nan kuma take a saman gadonka?" Shiru yayi bai tanka mishi ba. "Son, ka tashe ta ta fita, magana na zo in yi da kai, kuma ka san cewa na ce ba na son yarinyar nan since before I came here. To don haka ba na son ta, ba na son ganin ta a kusa da kai. Don haka yanzu ba sai an jima ba ka tashe ta fita a ɗakin nan, kuma kada ta sake zuwa don ba na son ta kusa da kai." Yanayin yadda daddyn yake maganan sai ya ga kamar daddyn yana wani nuna mishi isa da izza. Shi kuma baka isa ka nuna masa isa a gabansa ba. Kuma shi daddyn shi ya ba su wannan tarbiyyar. Jin yadda daddyn ya yi mishi magana cikin nuna isa ne yasa ya fasa zuba mata ruwan ma baki ɗaya, tare da yin kwanciyarsa bayan ya ajiye ruwan a saman bedside drawer, ya jawo bargo zuwa daidai cikinsa. Ganin bargon ya rufe har kanta ne yasa ya miƙe ya gyara mata kwanciya inda ya ɗaura kanta a saman filon da ke manne da jikin headboard na gadon. Sannan ya ja musu bargo dan shi ba shi ma da lokacin yin wata magana da daddyn da daddaren nan, bare ya biye wa daddyn su yi shi. Ganin hakan yasa daddyn ya ɓata rai sosai, ya fara faɗa babu kama hannun yaro. Shiru yayi bai tanka ba kamar babu shi a ɗakin. Sai da ya ji surutun daddyn fa yana neman sanya shi ciwon kai, a fusace ya miƙe zaune, cikin nuna isa ya fara magana. "Daddy, ka san wani abu? She is my wife yanzu da nake maka magana, matata ce. A da bani da niyyar kula ta, amma tun da ka ce baka son ganin ta a kusa da ni, daga yau ta dawo bedroom ɗin nan da zama kenan. Ko waje ba za ta fita ba idan ta dawo school, kuma zan kula da ita saboda baka son ta. Wai ka manta cewa ni abin da ba a so ne kuma shi nake so? To idan ka manta ma tuna maka zan yi. Tunda baka son ta dole zan kula ta. Zaka iya tafiya yanzu, barci nake ji. Ita kuma matata ce, babu wanda ya isa ya canza hakan." A tsananin razana daddyn ya miƙe, cikin fushi shi ma ya fara magana. "Romeo, ni fa na haife ka, ba kai ka haife ni ba. To ina mai baka umarnin da ka fitar da yarinyar nan daga cikin bedroom ɗinka. In fact, daga gidan nan baki ɗaya, na ce ba na son ta." Shiru yayi bai sake yin magana ba. Sai makwanciyarsa da ya yi tare da sake jawo ta jikinsa, tunda daddyn ya ce baya son ta zo kusa da shi. To bari ma ya rungume ta su yi barci tare sai ya ga ƙarshen tsiya. Shin daddy zai mutu ne ko yaya? Mutum san baya son zaman lafiya? Bakin ciki kamar daddyn ya haɗiye zuciya ya mutu. Allah dai ya sa yanzu ya samu sauƙi sosai. Da yanzu ciwonsa ya tashi saboda tsananin azabar ɓacin rai. Ko kallon inda yake Lion bai sake yi ba. Hannu ma ya ɗora a saman bayanta yana shafa a hankali tare da lumshe idanunsa kamar mai bacci. Daddy ba shi da zaɓi, dole ya juya ya fita daga ɗakin, domin ko babu wanda ya iya da Lion, dole dai ya haƙura. Daddy yana fita ya raba ta da jikinsa tare da juya mata baya yayi kwanciyarsa. Batun bedroom ɗinsa kuma ta dawo kenan kamar yadda ya faɗa, don baya magana biyu. Bare ma kuma da ya zama da daddyn yana gidan. Ai ko don ya cika maganar tasa dole ta zauna a bedroom ɗin. Yana juya ba jimawa bacci ta yi awon gaba da shi, ita dama already tana sumai abinta. A ɓangaren Asif kuwa, bayan sun yi sallah sun ci abinci suka wuce ƙasa abinsu. Suna shiga bedroom ɗinsu ya rufe ƙofar da key don ma kada daddy ya caza mishi kai. Lion ne ya ce mishi ya sanya key a ƙofar don kada su tayar mishi da hankali, ba lafiya ke gare su ba. Shi kuwa Arif sai da ya tsokani Jahan sosai kamar yadda suka saba sannan ya nufi bedroom ɗin daddy. Bayan ya duba shi suka yi sallama ya wuce nasa bedroom ɗin don kwanciya. Washe gari kamar kullum haka suka tashi, sai da Lion ya dawo sallar asuba ne ya shafa wa Rimsha ruwa ta farfaɗo. Ta sha ruwan mamakin ganin ta a bedroom ɗinsa. Wanka ya ce ta yi sannan ta yi sallah ta shirya zuwa school. Okay ta amsa tare da durowa ƙasa daga saman bed ɗin ta nufi waje. A hankali ya ce mata a toilet ɗinsa za ta yi wanka. Don kuwa kamar yadda ya gaya wa daddy ta dawo bedroom ɗin nasa, to hakan ce, baya saba maganarsa. Mamaki kamar za ta cinye ɗan yatsanta yau me ya shiga kansa, ta tambayi kanta. Ba ta san drama da suka sha daren jiya shi da daddy ba ne, ita dai tana mugun mamakin abin. Toilet ɗin nasa ta dawo ta shige. Shi kuma kwanciya ya yi tare da jawo bargo ya lumshe idanunsa don ya mayar da baccinsa. Ba jimawa barci ta yi awon gaba da shi, ita kuma bayan ta yi wanka ta fito, bedroom ɗinsa ta nufa, da yake ta yayi barci bai san fita ta yi ba. Ya ji motsinta yana tunanin dressing room ɗinsa ta shiga, shi yasa bai buɗe ido ba. Ya ci gaba da barcinsa, ba ta san ya ce ba za ta sake fita daga bedroom ɗin ba idan ba school za ta je ba. Shiryawa cikin uniform ɗinta ta yi, sun sha guga sosai, ita da tunda take gidan ba ta taɓa sanin waye mai yi musu wanki ba. Kullum idan ta dawo gida za ta cire uniform ɗinta, amma kafin nan da awa 2 an wanke uniform ɗin, an goge, an dawo mata da shi cikin bedroom ɗin. Haka duk kayan da ta cire. Tun abin yana bata mamaki har ta daina mamakin komai. Kicin ta nufa ta samu Mark, abinci ta ce ya zuba mata bari ta ci su tafi. Bai amsa mata ba sai da ya zuba mata kawai. Saman tebur ɗin falon sama ta koma ta zauna, a nan Arif ya isko ta. Yana zama daddyn ta ya fito shi ma. Gaishe su ta yi, cike da fara'a tana faɗa musu su taya ta da addu'a yau za su rubuta exams na ƙarshe. Zama suka yi kusa da ita suna taya ta hira. A nan ne ta ce wa daddy idan ta dawo school zai kai ta shopping don ta sayi kayan fatin su da sauran abubuwa. Ita Indian dressing za ta yi, dan ana yawan ce mata hakan a school saboda dark black curly hair ɗinta irin na Naurat, shi yasa suke ce mata 'yar Indiya. To gobe dressing ɗin Indian za ta yi.
Kallon Arif yayi, shi ma Arif ɗin shi yake kalla. Babu wanda ya isa a gidan nan ya ce zai ɗauke ta su je shopping ba tare da izinin Lion ba. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku danna subscribe, ku danna ƙararrawa, ku yi mana like.